A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, a kai tsaye, yan uwa, raddi ne zuwa ga Malam Mai Gemu a Makogaro, inda kuke tare da ni Yaya Sahabi a Sankawi a wannan feji mai tarin albarka. Insha Allah a gurguje za mu yi wannan raddi, don haka yan uwa sai ku saurare shi. Kafin nan sai mu yi amfani da wato gudumar mu domin dandake shi mu kuma markaɗe shi a bisa doro na wato a dalilai na Alkur'ani mai girma da kuma a hadis da zantukan malamai. Don haka sai mu ɗan saurare shi, yan uwa.
Amma mun ce a nuna annabi, amma mun ce a nuna annabi ana tinga tinga. Mahaku wai tsaya, in dai ma da gaske kuke a zo, in dai da gaske ana so a gano wanda ya fi son annabi, yau za a gane. Mu mun ce soyayya ƙwallin ƙwal, mun ce to a bar kowa a bi annabi. Mu yau
To a yan uwa, na farko kun fara saurarar sa, kuna ji ya ce wai sun ce a zo a ba annabi, wai an tsaya ana tinja tinja. To abin da zai baka mamaki, wai mara kunya irin wannan wai shine zai ce wai a zo a ba annabi. Kai, mu da muke da irin maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan kana so ka gane shi, farkon abin da zaka fara yi ka shiga diwani ka ɗau baitin farko a diwani, abin da ya ce a balqalb, zuciyata ta ƙi amincewa da kowa, ta ƙi yadda da kowa, illa an yakuna mutayyaman, sai dai ta zama a bar bautarwa izuwa game manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muke da wannan, mu za a gaya wa wai an ce a zo a ba annabi alaihi salatu wasallam, wanda a diwanin Maulana Shehu Ibrahim babu komai a ciki sai ishara akan yin riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da kuma ganin kima da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai mu ake gaya wannan? Wannan wasan yara kake yi. Yawa. Sannan sai na biyu sai yake cewa wai to shikenan, idan ana so a gane waɗanda suke son annabi alaihi salatu wasalam, to yau a zo kowa ya haƙura da wanda ya riko da shi, a jingine a ajiye gaba ɗaya, a tafi dare gun manzo Allah sallallahu. Yawa. To abin da zai baku mamaki, wato shi a da yana da wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a yanzu tunda buƙatar wato koyawa halittu ƙiyayyar ɗariƙar Shehu Tijjani da sauran ɗariƙu yanzu ta taso, to shikenan ya yadda zai haƙura da Ibnu Taimiyya, ya yadda zai haƙura da Ibnu Abdul Wahabi, ya yadda zai haƙura da Ibnu Qayyim dan a rabu da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. To mu abin da muke so mu faɗa ma, tun can can da dama ba a halicce mu da ganin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a halicce mu ba. Kuma maganar a saki kowa yanzu a tafi tare gun manzon Allah, wannan magana ce tun kan ka zo duniya. Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi wannan magana, ya gaya mana cewa huwa kullu minhu kullu batanan wa zahiran fa baharu siwahu ma lana fihi mashrabu. Manzo Allah sallallahu huwa kullu, shine du, minhu kullu, shine daga gare shi dudin take zuwa, batanan wa zahiran, a zahiri da baɗini. Dalilin riskar dukkanin alkhairi kenan. Fa baharu siwahu, ya ce kogin wani manzo Allah sallallahu mala na fihi mashrabu, ba ma buƙatuwa zuwa gare shi. Ba za mu sha a cikin kogin wani manzo Allah sallallahu ba. Yace tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibuhu wal muhdathatu falala. Yace kayi riko wato da gezar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fal muhdathatu falala, dukkanin abin da yake na bid'a ne kada ka bi, ba ruwanka da shi, ka watsar da shi. Wala Mushe Ibrahim yana cewa aya nas khallul hazala wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku zo ku yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo ku tsaya a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ba haka ba, fadar ku da kuka ce kuna so na dan annabi ba za ta amfanar da ku komai ba, saboda ni ga aikin da nake yi, na tsaya a ƙofar manzon Allah. Kai ma idan da gaske kana so na, taho mu haɗu mu tsaya a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa shine Shehu Ibrahim, kuma shine farkon wanda ya fara faɗar wannan tun kan kai ka zo duniya. Wannan shine abin da muke so mu faɗa ma. Da haka maganar cewa a ajiye kowa a tafi da a mu tuntuni dama tun da aka halicce mu dama ba ma ganin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga mun yi riko da shi, to yayi riko da manzon Allah, kuma idan mun jingina da shi zai amfanar da mu wani abu Zuwa ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka riki Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shugaban rundunar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abu da nake so na fahimtar da ƴan uwa, cewa wai a saki kowa direct a tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsalar shi faɗar da yake ƙarya yake, ba da gaske yake faɗa ba. Bakinsa yana yin furuci, zuciyarsa tana ƙaryata shi. Saboda duk abin da ake yi ba da ka ake yi ba. Ba za mu bar ra'ayinka ba, ba za mu falsafancinka ba, tunaninka da hankalinka da ka samu ba za mu yi amfani da shi ba. A'a, mu koma Qur'anin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya yarda direct a tafi kun manzon Allah babu tsani? Allah bai yarda ba. Aya guda wacce a lokacin da suka Ka'ab bin al-Ashraf, manzon Allah ya kira su zuwa ga addini, suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu wala nahnu ashaddu hubban lillah. Suka yi wa manzala taurin kai da girman kai, suka ce ba sai ya kira su zuwa ga soyayyar Allah da bin Allah ba, su sun fi kowa tsananin bin Allah da soyayyar Allah. Allah ya ce ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Komai yana buƙatar ɗan jagora. Ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, manzo Allah ka gaya musu idan da gaske suna son Allah, fattabi'uni, su bi ka, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so su. Idan sun bi ka, to a cikin ka za su samu Allah. To idan ana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma fa a cikin malamai za a nemi manzon Allah. Matsalar abu ne ake yin sa ba tare da an nemi wato ilimin abun ba. Shi yasa malamai suke cewa kullu man dakhala fi talabil ilmi bila shaykhin to kharaja minhu bila shay'in. Duk wanda ya shiga harkar neman ilimi ba tare da ɗan jagora ba, to zai fita daga fagen wadin ba tare da wato ya samu abin da ake so a riska ba. Su malamai su ne tsanin da za su sada ka da Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wato la yazalu nas fi khairin ma akhadhu ilma an akabirihim wa an ulama'ihim wa umana'ihim. Mutane ba za su gushe suna riskar alkhairi ba matuƙar suna karɓar ilimi, ma'ana suna karɓar ilimi a ƙarƙashin wato malamai, a ƙarƙashin malamai. Imamul Ghazali ya ce kullu man idda'a hubban nabi wa lam yuhibbal ulama fa huwa kazzabun. Duk wanda ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce a kore kowa, a kore malamai, tsarin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kore su a tafi da gun manzon Allah, ya ce fa huwa kazzabun, tataccen makareci ne. Dan haka a komai ana buƙatar ilimin da za a sadu da wannan abun. To idan ka ce a tafi da gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba tare da wani shehi ko malami ba, saboda abin da nake so yan uwa su gane, mafitar ƙwaya ɗaya ce. Shi faɗarsa a nan wai yana so a kore su Shehu Ibrahim, a daina yin riko da su, wanda kuma abu ne wanda ba zai yiwu ba daga nan har a koma ga Allah. Shehu Ibrahim shugaban rundunar masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhu, ba za a rabu da shi ba. Muna son sa dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kuma za mu daina son sa ba. Kuma wannan a hadisi ne na shugaba alaihi salatu wasalam, min alwajib idan da wani ma wanda zaka so to ka so shi dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hum qaumun tahabu bi ruhillahi min ghairi arhamin wala amwalin. Haka manzo Allah ya faɗa wa sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen da za su zo suna soyayya dan girman zatin Allah, ba dan kuɗi ba, ba dan nasaba ba. Su ne Allah subhanahu wataala zai riskar da su wani makami wanda annabawa da manzanni ba su riski mukamin ba, shahidai ba su riski wannan mukamin ba. Sahabbai suka nemi mutanen, manzo Allah ya ce hum qaumun tahabu bi ruhillahi min ghairi arhamin wala amwalin. Dan haka duk wanda ya zo ya ce da kai wai ka saki kowa ka tafi da gun manzo Allah, wallahi yana kallon ka a matsayin daƙiƙi, baka san me kake ba. Yawa kuma raina hadaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda a ka'ida Qur'ani yana gaya mana cewa a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nemi tsanin da zai sada ku da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tuflihun. Idan kuka yaka to za ku sadu da abin da ake nema a cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine za ku samu rabo. Wannan kaga aya ta farko kenan akan abin da ya shafi wasila. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Irin waɗannan mutanen da suke neman tsanin da zai sada su da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ayyuhum aqrab, wane ne yafi su samun kusanci?
Wane ne ya fi su samun kusanci? Babu. Baka san wanda ya fi su samun kusanci ba. Don haka a Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tsani ne muka riƙe shi a matsayin saduwa, tsanin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar a bar shi ba wannan magana ce wacce wallahi ba za ta yiwu ba. Yawa, ba za ta yiwu ba. Da haka kai mai gemu a makogaro, ka faɗi cewa a haƙura da kowa a tafi da gun manzo Allah sallallahu, kai sai yanzu ka gane haka. Mu tun a da abin da doran da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya dora mu akan sa kenan. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ja'altuka ya khairal anami safira, ya kai mafi alkhairin dukkanin halittu, ja'altuka, na yi riko da kai, safiran, wato dan jagora, eh, kai ne jagora na, eh, wa kulla zamanin, a cikin dukkan zamani, kar araka mujira, ban ga wani wata mafita ba in ba kai ba, kai kadai ne mafitata. To dan haka mu da muke da irin wannan, eh, mu da muke da irin wannan, a gaya mana cewa wai a saki kowa da a tafi gun manzo Allah. A'a, in dai zaka so mutum, ka so shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar a ajiye kowa, idan aka ajiye kowa fa aka tafi dare gun manzon Allah, ba ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za fa a yi kwaba a hadaran manzon Allah, kuma Allah ba zai ɗaya kafa ba, zai kwaba wa mutum, wallahi azimi. Yan uwa, ku kula da haka. Bari mu ci gaba da sauraron sa.
Amma mun ce a nuna annabi ana tinga tinga.
Afuwan yan uwa.
Wai tsaya. Wata dariƙa soyayya ƙwallin ƙwal, mun ce to a bar kowa abu annabi. Mu yau mun sa hannu, mun bar kowa abu annabi.
To kun ji yan uwa, su yau sun sa hannu sun bar kowa abu annabi alaihi salatu wasalam. Yau sun sa, jiya da shekaran jiya du ba su sa ba, amma yau sun sa. To mu wallahi azimi tun kan mu zo duniya dama da wannan tsarin Allah ya tsara mu ya kawo mu duniya. Eh, Qur'ani yana cewa wali kulli qaumin hadin, kowace al'umma tana da wanda zai sada ta da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai shirye da ita kenan. To shikenan, idan har a misali zai yiwu, tunda ka'ida ce ta Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yana cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nas ummatan wahida. Da Allah ya ga dama duk sai ya tare al'umma su zama abu ɗaya. Yawa, wala yazaluna muktalif. To amma ne Allah ya ce ba za su gushe ba, wato sai sun zamana suna da saɓani, illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya laddafawa. Eh, walizalika khalaqahum, saboda haka ma Allah ya halice su, dole sai an samu sabanin. Allah bai ga daman wato halittu su dunkule a bisa doran ra'ayi guda ɗaya ba. To don haka shi abin da yake da akwai, din rigimarka kai dai ka yi abin da kake ganin shine mafitarka, amma ba zai yiwu ka zo dan kana so a rabu da Shehu Tijjani ba, ka ce da mu wai ka rabu da Ibn Taymiyyah, ka yi waye. To idan ka gaya mana cewa yau ka haƙura da bin wani Annabi sallallahu, yau a zo abu manzo Allah sallallahu, a da can kana bin wani manzo Allah, mu ba a haka muke ba. Tun a da mu ba ma bin wani manzo Allah. Duk wanda kaga mun bi, to muna bin sa ne a bisa doran biyayyar da muka ga ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan Allah ya jingina ka da wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko baka bin manzon Allah, zaka bi manzon Allah. Wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Mai kuɗi, idan Allah ya haɗa ya ƙulla alaƙa a tsakaninka da mai kuɗi, ya zama shine ubangidanka mai kuɗi sosai, in dai mai kuɗi ne da gaske, to kai ma za ka yi kuɗi. To barantana wanda yake sirrin saduwa da Allah, kaga ya samu wannan abu, aba aka maka. To ko ni ɗin nan adana min ashabi sheikh, idan ka kalle ni ka san akwai ina ɗauki da kwarjini na soyayyar manzon Allah sallallahu. Ba komai ne ya riskar da ni wannan ba, wallahi yin riko da Maulana Shehu Ibrahim a matsayinsa na wanda ya samu manzon Allah da gaske a zahiri da baɗini. La inkara, duk duniya ta yi wa Maulana Shehu Ibrahim shaida akan cewa masoyin manzon Allah ne na gaske, har sai da mutane suka fara zargin sa wai ya fi yawan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa ya lumuna ni, suna zargina wai na fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasdattu shauqan wa magraman, sai zargin da suke mun ya ƙara mun shauki da soyayya da bege lijambil imam al-aryahi al-muqaddasi, a cikin janabi, wato ga janabin Annabi alaihi salatu wasalam mai yawan kyauta kuma mai tsarki, mai tsarkin nasaba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa shine Shehu Ibrahim. Wannan shine Shehu Ibrahim, shine muka yi riko da shi. Kai mai gemu a makogaro kake so wai mu rabu da shi.
To idan mun rabu da Shehu, to ai a ka'ida ba a raba mutum da kayansa sai an bashi wanda ya fi shi. Tunda Qur'ani ya tsara dole a nemi tsanin da zai sada mutum da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kawo mana wani tsanin da za mu yi riko da shi wanda ya fi Shehu Ibrahim, sai mu ajiye Shehu Ibrahim. Baka da shi, mai gemu a makogaro, baka da shi. Wannan ganganci ne, da'awa kake yi a bisa doron jahilci. Yawa, ka je ka nemi ilimin da'awa. Yawa, sannan wannan abin da kake faɗa baka da ilimi, baka da hazzi a cikinsa ko ɗaya. Wallahi baka fahimci abin da ake kira wasila ba, baka fahimta ba. Da haka yan uwa, bari mu ƙara jinsa.
Amma mun ce a nuna annabi ana tinga tinga. Wai
Afuwan yan uwa.
Na rantse da wanda raina ke hannunsa, annabi bai taba jin Tijjaniya ba, bai taba jin Kadiriya ba, bai taba jin Arusiya ba, bai taba jin Kashibandiya ba, amma annabi ya ce alaikum bi sunnati.
To yan uwa, abun dariya, maganar da Isa ya bani mamaki, sai kuma ya bani dariya, ya kuma bani tausayi, wallahi azimi. Shi yanzu ya fito a matsayinsa na wato malami, wai akan kujerar malinta, wai da'awa yake yi. Ka fito da riga mai kyau da hula mai kyau, ka fito clean, amma da ka zauna wandonka ya yage, ka buɗe wa mutane ‘ya'yan gwalanka, masu kallonka a matsayin wato malami, kana yin wa'azi, kana yi musu bidiyo na tsiraicinka, kuma kana faɗa musu wato kai ɗin kai malami ne. To abin ya bani mamaki. Wai annabi ya rantse da girman zatin Allah, annabi alaihi salatu wasalam bai san Tijjaniya ba, annabi alaihi salatu wasalam bai san Kadiriya ba, bai san kaza ba, bai san kaza ba a cikin ɗariƙun sufaye. To abin da zai baku mamaki, sai ya ce amma annabi alaihi salatu wasalam ya ce alaikum bi sunnati. La inkara, annabi ya faɗa ya ce alaikum bi sunnati. To amma kai anan wuƙa ce fa, wai mai makama yana cewa kalbahi ta an hatifihi bi zulfihi wal jadi amarina an fihi bi katfihi fa alhaqa bil aksarina a'mala allazina dhalla sa'yun fil hayati dunya wa hum yasibuna annahum yusinuna sun'a. To irin mukamin wato wukar yanka wuyansa da kansa ya tono. Abin da ya bani mamaki, ai na zata da kace annabi alaihi salatu wasalam bai san Tijjaniya ba, bai san Kadiriya ba, bai san shauran ɗariƙun sufaye ba, ca za ka yi amma ya ce alaikum bi izalatil biɗa. Wallahi na da ta haka zaka faɗa, saboda ai alaikum bi sunnati, kai yanzu a misali kai din kai ne sunna din, ai kai dan izala ne, Izalatul biɗa haka sunan ƙungiyar ka take. Idan kai adali ne, in har ka yadda ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da shauran ɗariƙu biɗa ne, to dole kai adalci, ka yadda izala, ƙungiyar izala, sunan da kuka sa mata biɗa ne, ko kuma ka kawo mana dalilan da za su tabbatar da sunna ne kuma a zamanin annabi alaihi salatu wasalam an yi. Matsalar kenan. To amma abin da nake son faɗa wa 'yan uwa anan shine, a kamar yadda ya faɗa ya ce wallahi azimi annabi bai san Tijjaniya bai san Ƙadiriya bai san su ba. Ni kuma na ce wallahi azimi billahi lazi la ilaha illa huwa, annabi alaihi salatu wasalam ya san ɗariƙar Tijjaniya da ma'anar ɗariƙar Tijjaniya, ba wai sunan ba. Idan an ce ɗariƙar Tijjaniya da ma'anar ɗariƙar Tijjaniya, la inkara, duk wanda ya san ɗariƙar Tijjaniya ya san ba komai ake kira ɗariƙar Tijjaniya ba, istighfari ne, salatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya, wannan shine ɗariƙar Tijjaniya. Istighfari, ya ila salatin annabi shine babu a Qur'ani ko a hadisi, shine babu. Don haka mu a gurinmu, kuma kai ma a gurinka, in dai kana yi ne a bisa doron abin da aka tsara a ilimi, ka san ɗariƙar Tijjaniya istighfari ne, hailala ne, salatin annabi alaihi salatu wasalam ne. To wannan shine annabi bai sani ba, shine annabi alaihi salatu wasalam bai sani ba. To kai kuma izala menene da har kake ƙoƙarin tabbatar da annabi ya san izala amma bai san ɗariƙa ba? Menene izala? Raina kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin waɗanda suka riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗariƙa, wannan shine izala, afwan, wannan shine izala. Da haka ƴan uwa, kowanne mutum yayi ƙoƙari ya nemi wanda ya tabbatar ya sadu da Shugaba alaihi salatu wassalam. Idan yin riko da wanda ya sadu da shugaba alaihi salatu wassalam, shi zai sadar da kai da shugaba alaihi salatu wassalam. Don haka mu kula sosai, yan uwa, mu kula sosai. A malamai suna cewa, malamai suna gaya mana cewa wato al'ulama hum fil ardi bi manzilatin nujumi fis sama'i. Su malamai wato kwatankwacin su a cikin duniya kamar kwatankwacin taurari ne a sama. Yace a bihim ya hatadi hairanu fi zalma'i, da malamai ne ake wato fitar da jahili daga cikin duhu, da malamai ne ake saduwa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai ne ake fitar da wanda wato ake wato shiryar da wanda yayi ɗemuwa. Sai ya ce wa hajatun nas ilaihim, buƙatuwar mutane zuwa ga malamai a azamu min hajatihim ila ta'ami wa sharabi, yafi buƙatuwar su zuwa ga abinci da kuma abin sha. Kaga mutum ba zai iya rayuwa ba idan bai ci ba bai sha ba. To amma aka kore wannan girman buƙatuwar mutum da abinci, aka ce buƙatuwarsa zuwa ga malami ya fi waccan buƙatar wacce idan bai yi ta ba zai iya mutuwa, saboda girman malamai. Don haka kai mai gemu a makogaro, idan ka ce a kore kowa fa, kamar ka ce a haƙura da neman ilimin koyon girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu Maulana Shehu Ibrahim mun yi riko da shi, kuma albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cikinsa muke samun abin da muke samu. Yana gaya mana cewa a iza sara khairan nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman falmasiru ba'idu, falmasiru ba'idu. Maulana Shehu Ibrahim duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya anan ya tsaya. Duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tike anan ya tike. Yana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kwabo da kwabo. Shi sa Maulana Shehu Ahmadu Tijani bin Usman Zangon Bare Bare yace yana ɗaya daga alamomin da ya samu ka sallama wa Shehu Ibrahim, yanda muka ga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske ba da wasa ba. Shigarsa masallaci zaka ga yana koyi da manzon Allah, fitowarsa, tafiyarsa, zamansa, tsayuwarsa, komai nasa Maulana Shehu Ibrahim. To dan haka ƴan uwa mu kula, waɗannan irin su mai gemu a makogaro ɓarayin imani ne. Za su raba ka da wanda ka yi riko da shi yana sada ka da Allah da manzon Allah, su kora ka zuwa game wanda wato shi burinsa ya sace imaninka, ka zama mai goyon bayansa, ka zama mai girmama shi, ka zama mai yabansa, ba mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka mu kula, mu kula, mu kula, mu kula sosai. Insha Allah muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.